Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da warhaka. Sannunku da jimirin kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta Mrs. James Home. Masu saurare, kamar ko da yaushe, kamar kullum, yau ma ga mu tare da sabo kuma ƙayataccen labari da ya samu kyakkyawar rubutu daga haziƙar marubuciya Bili Galadanci mai suna Gamo. Ni 'yar Hanifa zan jagoranci kawo muku a cikin wannan tasha mai albarka. Masu saurare, ku kasance tare da mu domin jin darasi da kuma nishaɗin da faɗakarwar da labarin Gamo ya zo mana da shi. Bismillahirrahmanirrahim. Gamo kashi na ɗaya. A sukwane ya fito daga ɓangaren da yake mallakinsa a gidan. Kallo ɗaya za ka masa ka tabbatar wannan ɗan ƙwalisa ne. Yana sanye da riga fara ƙal t-shirt ƙirar kamfanin MK da wandonsa jeans blue, shi ɗin ma kamfanin MK ne. Agogon hannunsa Rolex ne wanda kuɗinsa zai kai kimanin dalar Amurka 10,000. Akwai zobe a hannunsa wanda ya ƙara ma fatarsa kyau. Takalmin ƙafarsa baƙaƙe ne, normal shoe ƙirar kamfanin MK. Ƙamshin turarensa yana mamayar duk duniyar da ya nufa sabida tasirinsa. Turaren Comfort the King a jikinsa, haɗe da wani Arabian King Oud. Fuskarsa ba fara ba fara'a sam, sai dai ba za mu kira sa ba fari ba ne ba, amma ba za mu kira sa baƙi ba. Kyakkyawa daidai 'ya'yan Hausawa. Fuskarsa tana ɗauke da tsawo da ɗan faɗi, kana kuma akwai zagayayyen saje wanda yake haɗe da kwantacciyar sumar kansa. Ya zagaye zuwa gemunsa. Yana da wushirya, bakinsa zagaye yake da leɓɓa masu ɗan tudu, sai dai ba can-can ba. Yana da dogon hanci samɓal tare da manya-manyan dara-daran idanuwa da suke da yalwar fari. Baƙin zara-zaran gashin idonsa daga ciki baƙi ne, amma a gefensa yayi a cikin ƙwayar idonsa daga ciki baƙi ne, amma daga gefensa yayi wani blue-blue. Yana da tsananin cikar halitta. Za mu iya cewa ƙirarsa ta fi kama da ƙirar Samudawa madaidaita. Kana kallonsa za ka ga ƙarfaffen mutum, don kuwa nonuwansa tas sun cika ƙirjinsa. Ga six pack rugudum-rugudum a jikinsa. Ƙasansa a matse yake, amma ƙafafuwansa da faɗi, cikakken mutum mai kamala. Da ɗan sauri ya isa cikin falo na ɗaya, inda ya tsallake wannan falon ya yi kutse zuwa falo na biyu, har zuwa matakin na uku, inda ya tarar ana yi wa mahaifiyarsa make-up, za ta je taron ƙarawa juna sani da aka gayyace ta. Zagayawa ya yi ya gayar da ita cikin girmamawa, da fara'arta ta amsa masa sannan ta ce, "Hakim, sai ina kuma?" Murmushi ya yi sannan ya ce, "Maganar tafiyar da muka yi ne Lagos, Ummi. Flight namu zai tashi by 11 this morning." Ɗan ɓata fuska ta yi. "Amma ba na ce ka daina zancen tafiyar nan ba sai next week, Hakim?" Sosa kansa ya yi cikin jin nauyin abin da zai faɗa kafin ya ce, "Ummi, Nihal fa tafiya za ta yi yau ita ma, don Allah ki bar ni na je. Tafiyar ta aiki ce, yana da muhimmanci sosai kuma." Nisawa ta yi ta zaro wayarta cikin damuwa. Har sai yaushe Nihal da Hakim za su ba su haɗin kai a harkar nan? Ta ayyana a ranta. Tana mai kiran wayar babbar aminiyarta, wato Hajiya Baraka Mai Gwal. Da sallama ta ɗaga call ɗin, tana fara'a suka gaisa sannan ta ce, "Hakim ya ce Nihal ba ta gari." Murmushi ta yi sannan ta ce, "Nihal ga ta nan a kusa da ni, tabbas tafiya take so ta yi amma daddynta ya hana ta. Banda kuka ba abin da take yi." Sauke numfashi ta yi kafin ta ce, "Hakim ma ga shi nan ya kafe akan lallai sai ya je Lagos. Tafiyar aiki ce, ya za mu yi kenan?" "Your Excellency, ki bar shi ya tafi. Ko da kin hana shi, a yanayin yadda Nihal take ba za ta ba mu haɗin kai ba. In ya so idan ya dawo sai mu zauna." Godiya ta mata tare da sallama sannan ta ajiye wayar ta ci gaba da baiwa mai make-up haɗin kai ba tare da ta kuma waiwayar Hakim ba. Sun kai 40 minutes har aka kammala make-up ba ta ba shi izinin tafiya ba. Ta miƙe za ta fice, ya bi bayanta har wurin mota, sai da aka buɗe mata ta zauna sannan ta zage glass ta kalle shi, duk ya yi kalan tausayi. "Hakim, wai menene?"
Tamkar zai yi ƙwalla ya ce, "Addu'a Mami, addu'a Ummi, tafiya fa zan yi." Kawar da kanta ta yi sai gefe. "Ina da taro, Allah ya kiyaye." Ta zuge glass sama ta bashi izinin tafiya. Come back ya tashi. Sumar kansa ya shafa cike da damuwa. Ummi duk in zai je tafiya takan shafa kansa ta yi masa addu'a. Yanzu me yasa bata yi masa haka ba? Agogon hannunsa ya kalla, sannan a gaggauce ya bar gurin zuwa gurin motocin da suke jere sama da 10 suna jiransa. Faɗawa ya yi yana mai addu'ar neman kariya ta barin gida. "Mommy, na haɗa ki da Allah ku bar ni na je. Don Allah da manzonsa Mommy. Za mu yi Fulani's day out, za mu yi Kanuri Mommy, duk a can. Mommy, babu wata matsala a ƙauyen fa. Insha Allahu wancan karon da zan je ba za a samu matsala ba." Nisawa Hajiya Baraka ta yi kafin ta ce, "Nihal, zan bar ki ki tafi saboda farin cikinki. Ina so ke ma ki dubi Allah ki faranta min idan kin dawo. Sannan zan gaya wa daddynki kin je Jigawa kawai, amma ba zan ce ƙauye ba. Ki yi a hankali, kar kuma ki zo kina wasa da azkar ɗinki safe da yamma." Tsalle ta daka ta faɗa jikin Mommy har tana mata kiss a kumatu. "I love you, Mom." Dariya ta yi na ƙarfin hali don har ga Allah hankalinta bai kwanta da tafiyar ba. Jiki ba ƙwari ta miƙe sannan ta ce, "Ba na son Excellency ya riga ni isa gurin taro. Zan gaya wa bouncers huɗu su je da ke a motoci uku." Kallon Mommy ta yi cikin damuwa. "Mommy, that will definitely be too export. Ki bar ni in je da ƙawayena don Allah." A natse ta kalle ta kafin ta yi magana. "Idan ba za ki je da su ba, an fasa tafiyar." Ba yanda za ta yi, dole ta haƙura da su ɗin. Mommy tana fita ta kira ƙawayenta suka hau sowa. Dama 30 minutes ya rage su bar garin, kuma a shirye take tsaf, don haka ta fita tare da guys kamar yadda Mommy ta faɗa. Khalisat tana ganin guys ɗin nan gaba ɗaya ta ɓata rai. Cikin jin haushi ta ce tana kallon Nihal, "Nihal, gaba ɗaya so kike yi ki ɓata mana tsarin nan wallahi. Me kuma waɗansu ƙartin za su mana? Don Allah send them away." Kallon takaici Nihal ta yi wa guys ɗin. Lisat, "Wallahi Mom ce ta kafe akan lallai sai na tafi da su saboda tsaro." Tsaki Lisa ta yi ta ce, "Kin ga ƙawata, ba su 200K, ki ce musu su kama hotel na 2 days ɗin da za mu yi sai su huta. Kar su nuna kansu a gari har sai mun dawo." Shiru Nihal ta yi tana nazari kafin ta ce, "Oh, na fahimci me kike nufi yanzu. Zan ba su 300K su kama hotel da 100K, 200K su ci abinci for 2 days." Sowa suka soma yi sannan suka tafa, suka juya domin gudanar da ƙudurinsu na korar guard ta hanyar biyan su da kuɗi. A waiting center inda bodyguards suke zaman jiran kiran domin tashin jirgin su kuwa, Hakim ne a kishingiɗe ya yi resting bayan shi saman seat. Soyayyar Hudi tana huda sassan jinin jikinsa. Ta yaya Abbi da Ummi za su raba shi da farin cikinsa? Ta yaya zai rayu ba tare da Hudinsa ba? Duk tsananin iko da kuma ji da kansa da yake da matar aure sama sai an zaɓan masa, ba zai taɓa cikawa Ummi da Abbi wannan burin nasu ba, sai dai su yi haƙuri. Wayarsa ce ta yi ringing, a hankali ya janyo ta daga aljihun wandonsa, ya ƙura wa screen ɗin ido har sai da call ɗin ya yanke sannan ya kira back. Tana ɗaga wayar da shagwaɓa ta fara magana, "Honey, ni don Allah haka za ka mun? Na saka rai da ganinka amma babba da kai ka ce wai Ummi ta hana ka zuwa. Ya dai dace ka san ka girma haka." Sauke nannauyan ajiyar zuciya ya yi, shi da kanshi ya san Hudi ba ta da tarbiyya, amma idan ya rabu da ita soyayyar ta fa kashe shi za ta yi. Lumshe idonsa ya yi sannan ya ce, "Hudi, ina airport, zan zo Sokoto yanzu. Kina bani wahala da yawa Hudi. Ki sani ina miki so wanda ban taɓa yi wa wata halitta makamancinsa ba. Dan kawai in zo in ganki, I had to lie to Ummi. Yau ɗin nan ko addu'a da take yi min ta taɓa kaina idan zan yi tafiya bata ba, cause bata son tafiyar kwata-kwata." Ɗan gajeren tsaki ta ja a zuciyarta ta ce, Ko kina so Ummi ko ba kya so, sai na zama matar ɗan president. A sarari sai ta ce, "Kai, so sad, I'm sorry it make you cross the limit. Na san ka san ba ka ƙarya." Murmushi ya yi. "For the very first time in my life I lie because of you, my girl. I lie because I love you." Kafin ta yi magana an samu sanarwar kiran passengers matafiya Sokoto, inda da hanzari ya miƙe ya bi bayan 'yan uwan tafiyarsa yana kashe wayarsa. Ummi gaba ɗaya hankalinta bai kwanta da tafiyar nan da Hakim ya matsa akan zai yi ba. Ta san halinsa tsaf, yanayinsa kaɗai ya nuna mata cewar akwai abin da yake damunsa. Hakim ya tsananta akan ƙiyayyar Nihal, ita kuwa auren Nihal ɗin yana da matuƙar amfani a gare sa take ga ko a nan gaba. Baya ga haka Nihal nagartacciya ce, tare suka taso da mahaifiyarta, sun zama tamkar 'yan uwa, meye abin gudu a jikinta? A ranta ta ce, lallaɓa shi zan yi tare da rarrashi har ya zo ya fahimci manufata. Sanda ya iso Sokoto, direba abokinsa ya zo ya ɗauke shi, take a wurin ya kashe wayoyinsa. Kai tsaye masauki ya isa ya buƙaci cin abinci, cike da ƙyanƙyami, shi yana da tsantsan tsafta da tsanda iya yi ga masifar ji da kai. Sai bayan magariba ya buɗe wayoyinsa sannan Ummi ta fara kira, ya tabbatar mata ya shiga meeting ne, ya sa wayoyin a kashe. Ya sa wayoyin a kashe. Ta masa addu'a sannan suka yi sallama. Runtse idonsa ya haɗi da sosa kansa cikin damuwa. Shi baya ƙarya, wannan halinsa ne da kowa ya sani mai kyau. Me yasa yanzu yake ƙarya? Ya ma rasa wa zai yi wa ƙarya sai Umminsa. Huddi ya kira akan gashi nan zuwa gidansu. Ta shiga kintse-kintse da shafe-shafe, duk wani turare da boka ya bata sai da ta dangwala, hatta kwallin ido na ɗaya bata sai da ta shafa tukunna, ta zauna zaman jiransa. Kai tsaye ƙirjinsa ta faɗa ta kwanta luf. "Oyoyo honey, I miss you a lot." Murmushi ya yi ya ɗan janye jikinsa. "Huddi, za ki fara ko?" Cikin shagwaɓa ta ce, "It is just a hug fa. Ka kuma san it is been a long time na ganka. Please ka bar ni ko 5 minutes ne." Janye jikinsa ya yi gaba ɗaya. "Wannan ma ya isa. Sanda za ki zama halal ɗina ko mai ma za mu yi sai mu yi." Ba haka ta so ba amma haka ta haƙura ta zauna suka ɗan taɓa hira. Sannan ta gabatar masa da abincin da gaba ɗayansa ya sha barbaɗe-barbaɗen boka. Haka ya ci wanda zai ci suka sha hirarsu. Sannan ya yi ɓarin naira a gidansu ya koma masaukinsa. Nihal kuwa sun isa ƙauye lafiya, a nan aka shiga hidimar duniya, a nan ana zagaye ƙauye ana dariya. Ɓarin naira ake ta yi a garin kuwa. Nihal shanaye 10 ta siya ta bayar kiwo tare da ba da kuɗaɗen abincin shanayen ga wani kawun ƙawarta a kan a mata kiwo, tana tsananin son kiwo. Sanda suke zagaye kasuwar Nihal da ƙawayenta 'ya'yan masu naira sai sadaka suke yi da kuɗi. Haɗuwarsu da Barde shi ne babban kuskurensu a rayuwa. Lisa ta kalle sa tana dariyar shaƙiyanci sannan ta ce, "Tab! Sai na tuna wani labari da aka mana muna yara, da aka karanta mamu a school, labarin Ƙurungu Sarkin Kawuna. Ashe dama akwai irinsu a duniya zahiri." Gaba ɗaya suka saka dariya. Abin da ya ba su mamaki su ma sai suka dara. Nihal ta ce, "Lisa, wai meye ba ki da kirki ne? Halittar Allah ne fa, kai ɗan ƙauye ungo zo ka karɓa." Kallon Nihal ya yi da ta kira shi da ɗan ƙauye, ya matsa ya karɓa kyautar 1,000 da take miƙo masa ya yi godiya. Tana kallonsa ta ce, "Malam Ƙurungu, don Allah makiɗa muke so, masu kiɗan Fulani, za mu yi biki cikin jejin can." Kallonta ya yi sosai ya yi mata kafin ya ce, "Wanne jejin?" Lisa ce ta ce, "Jejin Ɗan Sadau." Murmushi ya yi, "Na san da shagalin bikin, ai kuna matsawa wurin masu kalangun can shi kenan an gama magana." Godiya suka yi masa suka nufi wurin. Barde da sauri ya bar wurinsu ya je wurin Oga ya zube. "Yallaɓai, ta samu, ina ga aikin biyu za mu yi gobe." Oga Mahe yana busa sigarin bakinsa ya ce, "Ya ake ciki ne?" "Oga, baƙi ne a garin nan, 'ya'yan manya da muke nema ido rufe. Ko fyaɗe muka yi wa shegu mun huce haushin iyayensu." Dariya Oga ya yi ya ce, "Na san da su Barde, duk kashe su zan yi, idan mun je ƙasar shanu gaba ɗaya harbe su zan yi."
Iyayensu su yi abin da za su yi. Nan suka hau sowa aka shiga tsara yadda kisan zai kasance. Barde ya ce wa ya ga yara manya a hannunmu, zan so ganin iyayensu suna kukan mutuwarsu a TV ni kuma ina dariya. Haka suka zauna tsare-tsaren mugun abu har kusan isha'i. Washegari Hakim ya shirya dawowa gida Abuja. Ya ga hudarsa, hankalinsa ya kwanta. Ya zama dole ya dawo gida ko hankalin mahaifiyarsa zai kwanta. Ya fahimci sam ba ta cikin natsuwarta a kan tafiyarsa. A sukwane ya haye matattakalar jirgin. Mutanen da suka san yaron President ne sai bibiyarsa suke da gaisuwa. 'Yan jarida kuwa suka masa ca, inda sai da ya tsaya suka ɗan gaisa suka masa tambayoyi wannan ziyarar ta bazata da ya yo a Sokoto. Yake shaida musu personal abu daban ya kawo shi. Jirgin su Hakim ya nutsa sosai a kan gajimare. Sanda matuƙin jirgin ya fahimci cewa jirgin fa babu lafiya. Ya yi iyakar yin shi amma gaba ɗaya sai ya samu control ya rasa yadda zai yi. Abokan aikinsa suka zo amma jirgin sai shawagi yake yi. Dole suka yi announcing kowa ya ɗaura rigar iska ya zama cikin shiri don jirginsu yana shirin tarwatsewa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ita ce kalmar da yake ta nanatawa. Ɗaukacin mutanen jirgin sai kuka suke suna saka rigunan domin fita daga jirgin, amma ban da Hakim. Ya runtse idonsa gagam yana hango mutuwarsa a yau. Bai shirya rayuwarsa ta ƙare a yanzu ba, bai yi tanadin tadda mahaliccinsa ba. Ya gina abubuwan more rayuwa iri-iri a rayuwarsa ta gaba. Ya shirya ƙyale-ƙyalen more rayuwa bila adadin sabida sabunta ingancin jin daɗinsa. Tabbas mutuwa ta yi masa shigar sauri, babu amfanin shiga cikin jerin masu kokowar ceton rayuwarsu. Tabbas idan yana daga cikin ƙaddarar rayuwarsa mutuwa a jirgin nan, ba zai tsira ba komai sonsa da rayuwarsa. Mutuwa ita kaɗai ce aba da ba za ta iya faɗar yaushe kake so ta yi ba. Kaico, ina ma ya san idan ya shigo jirgin nan tabbas tashi ta ƙare, da babu wata illa da za ta kai shi hawa jirgin ajalinsa. To masu sauraron, ina ga duka a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke ci gaba wannan labarin. Ni ya Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.